Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da sace ɗaliban sakandaren mata kimanin 300 a garin Jangebe. Har wa yau za ku ji cewa dakarun sojin Najeriya sun daƙile farmakin satar fasinjoji a tsakanin Maiduguri da Damaturu. Sannan za ku ji cewa Sheikh Ahmad Gumi ya ce ba 'yan bindigan da ya gana da su bane suka sace 'yan matan sakandaren Jangebe. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa rikici ya ɓarke a Nijar bayan nasarar Bazoum a zaɓen shugaban ƙasa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester City ta kama hanyar zuwa mataki na gaba a gasar zakarun Turai wato Champions League. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Iyaye da kuma shaidu sun ce 'yan bindiga sun sace ɗalibai mata kusan 300 daga makarantar sakandaren GGSS Jangebe a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne dai a ranar Alhamis da daddare. Mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban da aka sace da kuma wani malami da ke makarantar lokacin da aka sace ɗaliban sun tabbatarwa da tashar BBC Hausa aukuwar lamarin. Kazalika, wani ganau ya ce an tabbatar da sace mata kusan 300 ne sakamakon ƙirga dukkan 'yan makarantar da suka rage bayan ɓarayin sun sace ɗaliban. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da sace ɗaliban, wato kamfanin dillancin labaran Najeriya na NAN ya ambato kwamishinan harkokin tsaron jihar Abubakar Dauran yana cewa ɗaruruwan mahara ne suka sace ɗalibai, sai dai bai faɗi adadin ɗaliban da aka sace ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren Kagara da malamansu da 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya ce ba 'yan bindigan da ya gana da su a dajin Zamfara ba ne suka sace 'yan matan makaranta a jihar. Jaridar The Nation ta rawaito cewa 'yan bindigan sun afka makarantar gwamnati na Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara misalin ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis, inda suka sace ɗalibai mata fiye da 300. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara Alhaji Abubakar Dauran ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na nan cewa sace 'yan matan, amma bai tabbatar da adadin waɗanda aka sace ɗin ba. Gumi cikin gajeren hirar wayar tarho da jaridar The Nation ya ce wasu ƙungiyar daban ne suka sace 'yan matan a Zamfara, amma ba waɗanda ya yi ganawa da su ba. Malamin addinin Musuluncin wanda ya gana da shugabannin 'yan bindigan a jihar Zamfara ya ce ya tuntuɓe su kuma sun ce ba su ne suka sace 'yan matan makarantar ba, wata ƙungiyar ce daban. Da aka yi masa tambaya ko zai tafi Zamfara domin ganawa da 'yan bindigan don sako 'yan matan, Sheikh Gumi ya amsa da cewa wataƙila. Malamin ya tafi dazukan Zamfara domin yi wa 'yan bindigan nasiha sannan ya ji kokensu, inda ya yi kira ga gwamnati ta duba yiwuwar yi musu afuwa. Gumi da tawagarsa sun kuma gana da wasu 'yan bindigan a dazukan Sububu da Fakai duka a jihar Neja. Ƙungiyar Boko Haram ta ɗauki alhakin harin da aka kai Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, da yammacin ranar Talata. A wani bidiyo da ƙungiyar Boko Haram ta saki, wani mutum da ke ikirarin shine shugaban ƙungiyar wato Abubakar Shekau ya nuna jin daɗinsa game da kai harin da ya ce sun samu nasara. Ba a ga fuskar Abubakar Shekau a zahiri yana magana a cikin bidiyon na minti 5 ba, amma Ana iya jin muryar da ke ikirarin shi ne a ƙarƙashin bidiyon wasu mutane da ke harba rokoki a cikin wani yanki. Mai maganar ya nanata irin kyamar da ƙungiyar ke yi ga tsarin ƙasashen yammacin duniya, sannan ya sha alwashin kafa daular musulunci. A farkon wannan makon wasu makamai suka dira a wata unguwa da ke da yawan jama'a a babban birnin Maiduguri tare da tafka mummunan ta'adi. Harin ya kasance ɗaya daga cikin munanan hare-hare da aka kai wa birnin a cikin shekara guda. Gwamnatin Najeriya ta kafa wani kwamiti na musamman da aka ɗora wa alhakin kame na mutanen da ke bijirewa amfani da ƙyallen rufe hanci da baki don hana bazuwar cutar corona a birnin Abuja. Matakin dai na a matsayin ƙoƙarin gwamnati na ci gaba da ƙoƙarin daƙile yaɗuwar annobar ta corona a babban birnin tarayya Abuja. Sannan gwamnatin Najeriya ta kuma tanadi kotunan tafi da gidanka don yankewa duk wanda aka kama hukunci ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sojojin Najeriya sun datse farmakin da 'yan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP da Boko Haram suka kai wa fasinjoji a kan babbar hanyar Maiduguri zuwa Damaturu a Auno da ke jihar ta Borno. Duk da sojin sun fatattaki 'yan ta'addan, majiyar sirri daga rundunar ta sanar da cewa an ceto fasinjoji masu tarin yawa da ke ababen hawa na haya a Auno. Dakarun Bataliya ta 212 da ke Jakana, Gwani Masari da Auno sun gaggauta zuwa wurin, sannan suka raka fasinjojin zuwa Damaturu da Maiduguri. Majiyar har wa yau ta ce 'yan ta'addan sun isa da yawansu sanye da baƙaƙen kaya a motocin yaƙi da wasu miyagun makamai, a inda wasunsu suka fente fuskar su da gawayi. Majiyar har wa yau ta ce sun je yankin ne da niyyar sace fasinjoji masu yawa sannan su kai wa dakarun soji farmaki. Wata majiya a wurin da abin ya auku ta ce lamarin ya shafi wasu motoci biyu ƙirar Golf cike da fasinjoji, babbar mota da wata bus ta Borno Express. Sannan ta ƙara da cewa kuma an banka wa motar ƙirar Golf guda ɗaya wuta inda fasinjoji suka tsere, yayin da wasu sojojin suka fitattaki 'yan ta'addan, sauran sun tsare babbar hanyar tare da raka fasinjojin. Ƙungiyar Dattawan Arewa wato NEF a taƙaice ta ba da shawara ga gwamnonin jihohin yankin da su guji fitowa suna maida wa junansu kalamai a idanun kowa. An rawaito ƙungiyar Dattawan Arewa wato NEF tana cewa faɗan da wasu gwamnonin suke yi a fili zai bar mummunan tarihi ga mutanen arewacin Najeriya. Daraktan hulɗa da jama'a da wayar da kan mutane na ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmed ya bayyana hakan ne yayin jawabi a gaban manyan Arewa a taron Kaduna. A ranar Alhamis ne gwamnoni da sarakunan Arewa suka yi zama da wakilan gwamnatin tarayya a garin Kaduna, inda aka tattauna akan sha'anin rashin tsaro. Baba Ahmed ya yi kira ga gwamnonin Arewa da su haɗa kai da takwarorinsu na ɓangaren kudu domin a kare dukkan mutanen Arewa da ke zaune a can yankin. Tsohon sakataren na dindindin har wa yau ya ce ƙungiyar za ta roƙi Ubangiji ya ba gwamnonin sa'a. To sai kuma labarin ƙetare. Sakamakon zaɓen Nijar ya haddasa tashin hankali tsakanin magoya bayan Bazoum Mohammed, wanda hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana a wanda ya lashe zaɓen, da kuma ɗan takarar jam'iyyar adawa Usman Muhammad, da shi ma a ɓangaren guda ya bayyana kansa a matsayin wanda ya yi nasara. Tun a ranar Alhamis ne dai al'amura suka fara tsananta a jamhuriyar ta Nijar bayan da rikicin siyasar ya ɗau wani sabon salo, inda masu zanga-zanga suka ƙona gidaje da shagunan jama'a, ciki har da gidan wakilin sashen Faransanci na RFI a birnin Yamai. Rikicin na zuwa ne kwanaki 4 bayan gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugabancin ƙasar da hukumar zaɓen ƙasar wato CENI ta ce ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki na ƙasar wato Mohamed Bazoum ne ya lashe da kashi 55.7 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kada, sakamakon da ɗan takarar adawa tsohon shugaban ƙasar wato Usman Muhammad ya kalubalanta. Kawo yanzu dai mutum biyu ne hukumomi suka tabbatar da mutuwarsu a mabambantan zanga-zangar da ke ci gaba da zafafa a jamhuriyar Nijar, karon farko da ƙasar ke gani a tarihin demokradiyyarta.
Sai kuma labarin wasanni, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Ilkay Gundogan, ya ce yanayin yadda suka fice daga gasar cin kofin zakarun Turai a bara ba zai shafi ƙoƙarin su na tsallake matakin a bana ba, inda ya ce yana da ƙwarin gwiwar tawagar tasa ta tsallake zagayen ƙungiyoyi 16 cikin sauƙi. Gundogan da ke wannan batu bayan karawarsu da ƙungiyar Borussia Mönchengladbach a ranar Laraba a filin wasa na Budapest da ke Hungary ƙarƙashin gasar ta zakarun Turai, wasan farko a zagayen ƙungiyoyi 16, ya ce ficewarta bara har yanzu tana musu raɗaɗi, dalilin da ya sanya su shan alwashin kaiwa ga nasara a wannan karon. Ƙungiyar Manchester City, wacce ita ce ke jagora a gasar Firimiyar Ingila kawo yanzu, a baran ita ta fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga gasar, amma kuma ita ma Lyon ta Faransa ta yi waje da ita bayan doke ta da ƙwallaye 3-1 a birnin Lisbon. Tawagar ta Guardiola, wadda yanzu haka ke kan ganiyar ta bayan nasara a wasanni 18 a jere, ko a ranar Talata mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mönchengladbach Marco Rose sai da ya bayyana fargaba kan haɗuwar tasu, yana mai cewa tawagarsa ta shirya tsaf don karon batta da zakarun 'yan wasan na duniya, sai dai ƙungiyarsa ta sha kashi da ƙwallaye biyu, amma kuma za a iya cewa ita ma ƙungiyar Mönchengladbach ɗin ba kanwar lasa ba ce, la'akari da yadda ta iya nasarar tsallake wasannin rukuni duk da kasancewar manyan ƙungiyoyi a rukunin da suka ƙunshi Real Madrid, Inter Milan da kuma Shakhtar Donetsk, amma kuma ta nuna bajintar yin zarra. To kuma duka-duka abin da muka tattara muku kenan a labarin namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.